Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin shirin Gane Mini Hanya, wanda jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ta ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako. Shirin Gane Mini Hanya shiri ne da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a jihar Sokoto tare da duba buƙatun jama'a da yin nazari ko gwamnati na tafiya daidai da buƙatun al'umma.
PDP power, power, PDP power, power, kata, kata, yau, yau, kata.
A cikin shirin namu na wannan mako za mu duba irin badakalar da ake yi a fannin ba da kwangila a jihar Sokoto da kuma yadda ake kashe kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba.
Wannan abu da aka yi akwai kuskure ciki, domin an yi wasu ba da wasu kwangiloli, gwamnatin jiha ta ba da wasu kwangiloli, kuma kwangilolin ga an je an yi su an ƙare su gaba ɗai. Ba a zo aka kawo mu majalisa su ba, ba su cikin bajet ɗin da aka kawo tun na wancan lokacin, ba su cikin kware-kwaryar bajet na wancan lokacin, ma'ana kware-kwaryar kasafin kuɗi na da baya wanda gwamnati ta kawo. Aka zo kawai aka ci gaba da aikin. Yanzu sai gashi wasu 'yan kwangila an biya su aikin da aka yi, sai gashi an zo an kawo shi cikin wanga wannan kware-kware kasafin kuɗi, ana neman majalisa ta amince da aikin. Kuma wannan sabawa doka ne, sabawa ayyukan majalisa ne.
Haka ma a cikin shirin za mu duba zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP da za a gudanar a matakin ƙananan hukumomi.
An yi tsare-tsare kuma an zo party office shekaran jiya tare da shugaban wannan tafiya ta PDP ta jihar Sokoto, mai girma Matawallen Sokoto, tsohon gwamna kuma sanata mai ci yanzu. An yi bayanai kuma an ba mutane dama a je a yi tsari, ko wace karamar hukumar mulki su je kwamitin su da a gare su na sasanta, a je a sasanta, wanda kuma bai shigo cikin sasanta bai amince sasanta ba, kuma doka ta ba shi dama ya zo ya sai fom shi takara.
A 'yan kwanakin nan gwamnatin jihar Sokoto ta tura wa zauren majalisar dokoki a jihar Sokoto buƙatar amincewa da kware-kwaryar kasafin kuɗi na sama da naira biliyan 100. Lamarin da ya janyo cece kuce kan saba ƙa'ida da kuma badakalar da ke cikin kasafin kuɗin, inda wasu 'yan majalisa suka yi ƙoƙarin janyo hankalin majalisa kan kurakuran da ke ciki. Buhari Haliru Yarima ɗan majalisar dokoki ne mai wakiltar Sokoto ta Arewa ta ɗaya, ya yi wa shirin Gane Mini Hanya bayanin abin da ya faru a majalisar, duk da cewa an hana su damar yin magana a gaban majalisa a lokacin da ake tattauna buƙatun kasafin kuɗin.
An kawo a kware-kware kasafin kuɗi, ma'ana supplementary budget. A lokacin da aka kawo shi aka karanta, sai a zama na wakilin al'umma sai ni dubi akwai wasu kurakurai waɗanda ya kamata a ce na ɗaga hannu na ba da shawara domin a gyara su. Kowa ya sani a ba harkar jam'iyya muke yi ba, a wakilan al'umma muke, al'umma sun ka zaɓe mu, jihar Sokoto ita muke wa kariya, ita muke wa aiki. Abubuwan da na gani na ɗaga hannu, sai shi kakakin majalisa bai bani dama na yi bayanin su ba. Na yi ta ɗaga hannu, bai bani dama ba. To bayan an fito shine sai na haɗu da su 'yan jarida, nake manema labarai, na yi musu cikakken bayani cewa to wannan abu da aka yi akwai kuskure ciki, domin an yi wasu ba da wasu kwangiloli, gwamnatin jiha ta ba da wasu kwangiloli, kuma kwangilolin ga an je an yi su an ƙare su gaba ɗai. Ba a zo aka kawo mu majalisa su ba, ba su cikin bajet ɗin da aka kawo tun na wancan lokacin, ba su cikin kware-kwaryar bajet na wancan lokacin, ma'ana kware-kwaryar kasafin kuɗi na da baya wanda gwamnati ta kawo. Aka zo kawai aka ci gaba da aikin. Yanzu sai gashi wasu 'yan kwangila an biya su aikin da aka yi, sai gashi an zo an kawo shi cikin wanga wannan kware-kware kasafin kuɗi, ana neman majalisa ta amince da aikin. Kuma wannan sabawa doka ne, sabawa ayyukan majalisa ne. Mun duba mun ga cewa wa'annan ayyuka, idan ka lura, wanda a Sokoto ya san su, akwai bakin Gwiwa Police Station, an yi wata kwalbat nan, da kuma titi da aka yi daga nan bakin kwalbat zuwa bakin police station, gate na Gwiwa Police Station, an yi aikin haɗin ƙari. Kaga idan ana son ci gaba, ai kamata a ce an kawo shi ga majalisa mu ba da dama, sannan gwamna shi ba da wannan kwangilar. Ba a yi haka nan ba. Akwai wani aiki da aka yi a gidaje waɗanda gwamnatin tarayya ta gina, aka sai sama gwamnatin jiha, an ba da kewayarsu, wanda yake shi kan shi An biya ɗan kwangilar, ya je har ya yi aikin, sai yanzu aka turo mana shi domin mu yi covering. Akwai masallaci na Malam Ayuba Musa Lukwa wanda yake a cikin Mabera, yake unguwar Mabera. Duk wanda a Sokoto inda yana bibiya ya san da sanin cewa mai girma gwamna da shi da tawaga ta sun je wani lokaci masallacin, suka yi sallar Juma'a, aka buɗe wannan masallacin. An yi aikin masallacin akan naira miliyan 142. Wai sai yanzu bayan an yi kwamishinan ɗin masallacin wajen wata 2 yanzu ake batu, ko kwana 50, sai gashi an zo an kawo mana shi cikin kware-kware kasafin kuɗi, wanda shine ni daga hannu domin in jawo hankalin gwamnatin jiha da kuma su kansu a ma'aikatan ne, ministries waɗanda ke bada wannan kwangilar, da su duba su ga abin da ya kamata. Ba a zuwa kawai a ce an yi aiki ba bisa ƙa'ida ba, a dawo a ce a ɗauko shi a kawo ma majalisa, sannan a ce majalisa covering za ta yi. Kaga ba ma'aikatan local government muke ba, ma'aikatan local government suke yin irin waɗannan. Nan majalisa aka ce majalisar dokoki, yana da kyau a kiyaye waɗannan dokoki.
To a fahimtar ka, menene yasa shi kakakin majalisa bai baka dama a lokacin da kake ƙoƙarin magana a gaban majalisa ba?
To abinda na fahimta, abinda na lura, ya riga ya fahimci cewa maganar da nake son yake son in yi kenan, ko kuma ya fahimci cewa zan kawo wata magana ne wadda kila za a yi ta cece kuce a kanta. To shi yasa bai bani wannan damar ba, saboda dama akwai dan uwana dan majalisa na Tambuwal, wanda yake Honorable Bashir Isa Jabo, wanda yake shi ma shi ya fara daga hannu aka bashi dama ya yi magana game da wasu roundabout da za a yi gyara, da za a yi ko gina za a gina suna sababbi, wanda ya kawo korafi akan wannan matsalar, koke akan wannan matsalar. To shine su haga cewa bai kamata shi yayi wannan magana ba, ni kuma in koma kama da irin ta ba. Shine fahimta ta.
To su waɗannan roundabout da kake magana, akan kuɗi nawa ne za a gyara su?
To wannan roundabout ɗin, abin da ya fito a cikin kware-kware kasafin kuɗi, naira biliyan 1 da naira miliyan 200 ne.
Wato ana magana naira miliyan 1,000 da miliyan 200 kenan.
Eh, haka ne, naira biliyan 1 miliyan 1000 kenan da naira miliyan 200 kenan.
To menene ka'ida ta kasafin kuɗi, kuma kawo yanzu kasafin kuɗi nawa aka kai ma majalisa, sannan menene adadin kasafin kuɗin da yanzu ake neman ainihin wato ku amince?
A adadin kasafin kuɗin da ake son mu amince na yanzu shi kware-kware kasafin kuɗi shine naira biliyan 100 da naira miliyan 19, wanda yake an kawo ma majalisa a tsakanin kware-kware kasafin kuɗi wurin kashi huɗu yanzu kenan ana yin shi. An kawo su daban-daban, kuma wannan shine kashi na huɗu a shigo mu cikin majalisa.
To menene ka'ida na aikin gwamnati? Kamin gwamnati ta yi aiki, ba ta da dama ne na a aiwatar da aiki sannan ta kawo tana neman a biya, ko kila ku a fahimta ku an riga an biya waɗannan ayyukan, wasu kuɗi ne ake so a cire?
To abinda annan mu ya fahimta, mu mun san dai wakilan al'umma muke, kuma mun san al'umma sun ka zaɓe mu, kuma mu Allah ya sani babu abin da son ci gaban mu in ba jihar Sokoto ba. Muna son jihar Sokoto ta ci gaba. Ba ma son duk abin da za a yi aka tashi da kafafen watsa labarai na waje da kuma wasu mutane na daban a kawo suka game da gwamnatin jihar Sokoto ko kuma da cikin jihar Sokoto ita kanta. Mun fi son duk abin da za a yi a ce Sokoto ita ce ta ci gaba. A ga ka'ida, abin da kowa ya sani ne, idan za a yi, gwamna zai ba da wani aiki, sai an kawo shi majalisa, sai an kawo a kasafin kuɗi a nan majalisa. Idan aka kawo kasafin kuɗi, za a duba a gani a aikin nan, kuɗin nan akwai su. Idan akwai su, ga ka'ida ce, sa'an nan majalisa ta ba da dama ga gwamnatin jiha, gwamnatin jiha ta ba da wannan ma'aikatar dama a je a ba da wannan ayyuka. Wannan shine doka, shine ka'ida.
To a fahimta ku, watakila waɗannan ayyukan an riga an yi su kuma an biya su, wasu kuɗaɗe ne kawai ake so a cire?
To a kaga ni ba zan iya ce ila an biya su ba gaba ɗaya ba duka, amma dai an riga an yi aikin. Idan ga ka'ida za a bi, ai kamata ya a ce sai an tabbat an aiko, an ba da dama a yi aikin, sannan a yi aikin. Idan aka yi aikin, sa'an nan a je a biya su daga baya. Amma an zo an yi aiki, kuma akwai contractor ɗin da mun san an riga an biya su, muna da masaniya ce an biya su, kamar wannan na ce maka na Kwannawa, an riga an biya shi. To wasu daga cikin su ba za mu iya tabbatar da cewa an biya su ba ko ba a biya su ba, amma abin da ya kamata a bi doka. Idan aka kawo muka ga cewa eh, ya kamata aiki kaza Shi ne ya dace a wa al'umma. Yanzu kamar masu gyaran nan da about da muka, akwai abin da muka ganin cewa ba daidai ne ba, muna so mu shawarci gwamnatin jiha, yana da kyau kada a yi aiki kaza, a ɗauke shi a je a yi gyaran makarantun ne, ko a yi gyaran ruwa, ko a yi gyaran waɗansu abubuwa waɗanda sun kai aikin da aka yi a ciki. To amma sai haga saboda biris na gwamnati ko kuma son kai wani shugabanni, sai ga sun kawo sun kalalace cewa dole aikin da suke son a yi shi suka son a yi.
To wani shiri kuke na ganin cewa an ci gaba da bin doka da oda, musamman wajen kashe kuɗaɗen al'ummar jihar Sokoto?
To Allah ya sani muna nan muna iyakacin ƙoƙarinmu a fannin mu, a dukan mu kowa ya san abin da yake yi kuma ya san abin da ya kamata. Za mu ci gaba da bibiya na ganin duk inda akwai kuskure mu kira su a gyara. Ba mu son abin da zai bata gwamnatin sunan gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto ita ce ci gaban mu, ita ce tushen mu, ita ce asalin mu. Duk abin da zai kawo nasara gare ta mun hison shi. A tuna da cewa wannan abin ba ɗorewa zai yi ba. Duk abin da za a yi, gwamnati kowace iri ce, idan dai har ta dogon lokaci, ta ɗo lokaci wanda yake komi tsawon gwamnati bakin sashen ya kasance shekara 8 na kila huɗu huɗu so biyu, to wuce za a yi fa wasu su dawo su hau. To wanda yake idan gwamnati ta wuce da kuskure, to bai kamata wata za ta tawa wadda za ta maye mata ba kuma ta isko wannan kuskure ta koma dora bisa gare shi ba. Wannan shine muke ƙoƙari muna kira ga da jan kunne su duba abin da ya kamata, su bi ka'ida, su bi doka, domin mu ga menene za mu ribantu da shi a cikin gajiyar demokuraɗiyya.
Masu saurare, kada ku shagala, kuna sauraren shirin Gane Mini Hanya ne wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Ku dakace mu.
Mulkin APC duka abin da ta yi ku ne kuka ja.
Hawa motar kwaɗayi don akwai wulakanci a gaba.
Tilas ku biya bashin taliyarsu don ku ne kuka ci. Don sun ba ku wuya ku biya su don bashi kuka ci. Taliya ba ta zaɓe muka ce kuka ce mugun furci. Ko kuna Allah wadarai sai kun yi amai, me yasa kuka ci? Ƙarshen mai kwaɗayi, hawa motar kwaɗayi. A tasha ta wulaƙanci za ku sauka sai kun girbi tsiya.
Taliya ta haifi tsiya.
Masu saurare, kada ku shagala, kuna sauraren shirin Gane Mini Hanya ne wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A ranar Lahadi mai zuwa ne jam'iyyar PDP za ta gudanar da zaɓen shugabanninta a matakin ƙananan hukumomi bayan kammala sai na tsayawa takara ga magoya bayanta. Shugaban jam'iyya a jihar Sokoto, Muhammadu Bello Aliyu Goronyo, ya muna ƙarin bayani kan shirin da jam'iyyar ta yi domin gudanar da zaɓen a cikin nasara.
Mun samu umarni daga wajen jam'iyya ta ƙasa na cewa za a yi Local Government Congress da State Congress na jihar Sokoto da yake za ta kare cikin wannan wata na September. Ganin wannan bayanin, mun kira taro na masu ruwa da tsaki a can hedikwatar jam'iyya, muka tattauna, muka yi bayani cewa za a fara shirye-shiryen sai da fom don aiko mana tsarin ranar Juma'a, aka ce za a sai da fom ran Atanin. Wannan Atanin kuma ya kama 2 ga watan September. So bisa ga wannan tsarin mun je mun an so forms din, kuma da mun kira stakeholders an sake meeting, an yi tsare-tsare, kuma an zo party office shekaran jiya ta da shugaban wannan tafiya ta PDP ta jihar Sokoto, mai girma Matawallen Sokoto, tsohon gwamna kuma sanata mai ci yanzu. An yi bayanai kuma an ba mutane dama a je a yi tsari, ko wace karamar hukumar mulki su je kwamitin su da a gare su na sasanta, a je a sasanta, wanda kuma bai shigo cikin sasanta bai amince sasanta ba, kuma doka ta ba shi dama ya zo ya sai fom shi takara. Kuma fati ya ba da wannan dama tun wannan lokaci mun fara sai da fom, kullum ana ofis sai da ake tashi. So alhamdulillahi, kowace local government sun je sun sai forms ɗinsu, an ƙare sayan forms tun 16 ga wata bisa ga tsarin da aka yi na a ƙare sai da form 16 ga wata bisa ga schedule na timetable ɗinmu. Kuma mun yi kwamitoci kowane zone, an yi kwamiti ɗaya Don a saurari ƙorafin abubuwan da ya ƙarhin kwamiti na ƙaramar hukuma. Idan ƙaramar hukumar mulki ta kasa sasanta, an kasa yin sulhu, sai a zo wannan kwamiti na zone don a tattauna. To yanzu haka dai shi tsari na ƙananan hukumomi an ƙare shirye-shirye, kuma ana na ana tattaunawa don shirin zaɓukan. Inda ya zamanto dole sai an yi zaɓe, za mu yi zaɓe. Inda kuma mutane sun kai da sun kai sasanci gaba ɗaya na cewa ba za a yi zaɓe ba, kuma za a je a yi affirmation. Saboda haka mun rubuta ma jami'an tsaro da hukumar zaɓe ta ƙasa ta nan Sokoto cewa bisa ga jadawalin da aka bamu da an sa za mu yi zaɓe 21 ga wata, muka diba maka 21 ga watan nan ta yi daidai da za a zaɓe na ƙananan hukumomi, muka canza zuwa 22 ga wata. Kenan maimakon Asabar muka mai zaɓen mu ranar Lahadi. So da yadda Allah, wannan Lahadi mai zuwa za mu yi zaɓe na ƙananan hukumomi guda 23, wanda zai shahi EXCO guda 19 da kuma wakilan masu lalura ta musamman guda kowace local government, su mutum 20 kenan. Saboda haka a matsayinmu na fati mun shirya tsaf don mu yi wannan aikin, kuma da yadda Allah wannan zaɓen zai zo da cikakken nasara ga dukkan ƙananan hukumomi 23. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ga duk shugabanni na kowace ƙaramar hukumar mulki da suka zo suka yi aiki tukuru don ganin cewa an samu nasara ga wannan tsarin da aka yi. Kuma muna godiya kwamitocinmu na zone-zone, su ma da yake an zo ana aiki tukuru, kuma ana nan ana aikin ba ƙare ba har yanzu, suna nan suna yi. So tun da aikin su har ranar zaɓe, da mutum ya ga damar jayewa, doka ta ba shi dama shi na jaye takara ta bisa ga maslaha. In ma mutum bai ga damar jayewa ba, kuma za a ba shi takara, dama shi takara bisa ga adalci kuma bisa ga mutunta. Saboda muna godiya ƙwarai da gaske ga duk 'yan jam'iyyar PDP na jihar Sokoto da suka shigo cikin wannan al'amari kuma suka kama don a samu gagarumar nasara ga wannan tsari.
To kawo yanzu da yake an so sai da fom ranar 2 ga wata kuma an kammala ranar 16 ga wata. Akwai wani ƙalubale da jam'iyya ta fuskanta wajen sai da wannan fom ɗin?
Gaskiya ba mu da wani ƙalubale ko guda, don kowace local government 23 babu wadda bata sai forms ɗinta ba. Wasu ma sun sai forms na mukamai da guda kuma an sai musu. Saboda kamar ni bayani, wanda ke son su yi sulhu za su yi sulhu, kuma wanda ganin cewa ba son sulhun shi ma za a yi takara don a samu a hitar da shugabannin bisa ga tsarin da aka yi na wannan zaɓen.
To akwai zaɓen da aka yi a kwanan baya na matakin mazaɓu. Shin akwai wani bambanci tsakanin wancan zaɓen da wannan, ko kuma akwai waɗansu matsaloli da kuka hanga waɗanda watakila a yanzu za a ɗauki mataki a kansu?
To akwai bambanci zaɓen da an kai wancan lokaci na Ward Congress da wannan. Don shi bisa ga guideline ɗin da aka gare mu na fatin mu, wancan zaɓen da aka yi na Ward Congress, kowane memba na PDP wanda adda katin zama ɗan jam'iyya shina dama shi zo shi jefa ƙuri'a ga duk wanda ya kaso cikin masu takara. Amma shi kuma wannan zaɓen da za a yi na ƙananan hukumomi, bisa ga guideline a gare mu, three delegates na kowace ward su ɗaya za su iya jefa ƙuri'a ga wannan zaɓen za a yi na wannan shugabannin. Kaga kenan local government wadda adda ward 10, duk duk mutum 30 na za su je ƙuri'a. Wadda adda ward 11, mutum 33 na za su je ƙuri'a ga duk wani wanda ka takara wanda ka son a zaɓe shi. Saboda haka wannan shine bambancin.
To menene tsarin gudanar da zaɓen, kama daga ita jam'iyya, hukumar zaɓe da jami'an tsaro da makamantansu?
Eh to, kamar da ka sani, ita hukumar zaɓe za ta zo don ta tabbatar da an yi wannan zaɓen bisa ga tsari na doka. Saboda haka su kuma jami'an tsaro za su to su ba da security, su tabbatar an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Wannan aiki na hukumar zaɓe da jami'an tsaro ba sabon aiki ne gare su ba. Sun san aikin kuma sun san wanda aka yi ne.
Kuma da yadda Allah za a yi shi, kuma za a samu nasara gare shi kuma da an saba, insha Allah.
To, kamar yadda tsarin jadawali ya nuna, idan aka kammala wannan zaɓen, kamar akwai wani zaɓe da zai biyo baya, wataƙila idan aka samu matsala ko kuma ƙorafi. Shin akwai wani shiri da jam'iyya ta yi akan wannan?
Eh, to dama ai duk inda an kai zaɓe wanda aka samu, tunanina shine ga irin zaɓe wannan, tunda kowa ya cika fom ɗi ne, kuma kowa an ba shi dama shi takara, kuma mutanen da ke jefa ƙuri'an nan ba su da yawa ga kowace logamen, tunda kowace logamen wuri ɗaya ne za a yi zaɓen, ba kamar wancan ba da an ka ce kowace wata sai an je an yi mata zaɓen ta. So tunani na inda mutum 30 za a jefa ƙuri'a ko mutum 33, ba za a samu matsala da haka tangarɗa ga zaɓen ba. So ina ganin da yadda Allah ba za a samu tangarɗa ba. Kuma idan ma aka samu tangarɗa, tun da abubuwa suna aitowa wanda ba a san za su zo ba, to akwai tsari da kuma jam'iyya za su sake yi don a sake sa lokaci ko rana wadda za a sake zuwa a sake zaɓen bisa ga tangarɗar da aka samu.
To, an yi zaɓen mazaɓu inda aka fito, ka gamsu da yadda 'yan jam'iyya suka fito da kuma ba da haɗin kai?
Ai munan Sokoto abin da za mu ci, mun karawa Allah godiya bisa ga ni'imar da ya muna cikin wannan faci namu na PDP. Yau wannan faci namu na PDP, a halin gaskiya yanzu haka mutanen da a cikin PDP, da manyansu da matsakaitansu da ƙananansu, wanda ka son shigowa cikin wannan faci na PDP wanda ke APC ba san ya kasu ba. Amma dai mu akwai tsarin da muke da shi, kuma akwai abubuwan da muka yi shirye-shirye wanda idan lokaci ya yi za a yi wannan bayani, kuma za a buɗe waɗannan bayanan kowa ya san me ake ciki. Amma ina baka tabbaci, cikin wannan fati na APC na Sokoto, duk wanda a ciki ne, kashi 90% ba su gamsu da wadda aka gudanar da wannan fati da shugabanci na APC wajen Sokoto. Su adda gwamnati, amma su hakuka, su adda gwamnati, su haƙorahi, su adda gwamnati, ba a yi musu komi na taimako ba. Kuma abin mamaki, wasu lokuta in ma ka dibi abubuwan da kawara Sokoto, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, because Sokoto dai an ɗauko matakin an san mutane sun kai shugabancin Sokoto matsayin gwamnoni, an san irin suna kare martaba da mutuncin jihar Sokoto. Yau mun ga irin da aka cin mutuncin jihar Sokoto, mun ga wadda aka almubazzaranci da dukiyar jama'a jihar Sokoto. So wasu abubuwa kamar wanda ke faɗi suna nan, muna documenting, muna tattara. Za a kai gabar da akwai manya-manya bayanai da za mu yi, waɗanda kuma wannan bayanan tun yanzu mutane sun fara sanin su, don ga abubuwan sun hatuwa duk inda ka diba Najeriya yanzu, kowace jiriya ka diba za ka iska labarin Sokoto kullum. Kuma labarin ga su ka yi ne da kansu, su ka jawo shi da kansu, kuma su ka kawo ma kansu wannan matsalar da kansu. Abin mamaki, yanzu an yi zagaye ƙananan hukumomi shekara guda da rabi da amsan mulki. Mu mun san ko na muka biyan albashi ko wace ƙaramar hukuma kafin mu bar gwamnati. Da an ka tashin kantumomi, ba a yi musu kansiloli ba, so albashin chairman ɗaya ƙaru, an rage kuma albashin kansiloli. An kori ma'aikata masu ɗimbin yawa daga aikinsu, an bar ba su albashi. Yau LEA sai ka je ƙaramar hukuma LEA ka ji an ce mutum 500 ba a bashi albashi ba, mutum 1000 ba a ba su albashi ba. Zabban mamaki. To ba shi adda ƙarin ban mamaki ba. Yau tunaninmu shine duk wanda shekara guda da rabi an wuce lokacin zuwa godiya an zaɓe ka. Abin da za ka zo yi ƙaramar hukuma shine ka buɗe aikin da kai ya kowace ƙaramar hukumar mulki. Shekaran jiya na ji maganar da ɗan majalisa suna tarayya mai wakiltar Binji da Tangaza ya yi, Gudu Tangaza ya yi wajen wani program da an kai na sanatar su na APC na gabashin Sokoto, inda ya taimaka ya ba da scholarship ga 'yan asalin wannan yankin. Ya yi irin nashi bayani. To kuma muna irin bayani Wanda ma ya yi wannan bayanin wanda ya yi. Amma dai abin da muke jira, dan lokaci kaɗan za mu yi bayani abin da kowace ƙaramar hukumar mulki ta amsa jihar Sokoto da yawan kuɗin ta amsa, mutane su sani. Don tunaninmu shine tun wata 4 sun wuce mun yi bayani, mun san mu tunaninmu shine ba mu tunanin an kashe kuɗin local government da ba aikin komi ba, ba ɗauki ko aiki ba. Saboda haka muna tunanin nan gaba kaɗan waɗanda da za su wannan zaɓe da za a yi na ƙara hukumomi, so idan aka ƙare duk abubuwan da aka yi, mun san dole na a cire kantumomi a sa waɗanda sun ka ci zaɓe irin nasu zaɓe da za su yi. So dai shigo shugabancin ƙaramar hukumar mulki, muna son mu bincika mu ga handing over abin da an kai mai handing over. Dogon lokaci za mu ba da statement mai a position na ƙananan hukumomi na jihar Sokoto. Don lokaci za mu yi press conference da yadda Allah mu yi bayani ƙananan hukumomi dalla-dalla, kowace ƙaramar hukumar mulki ga abin ta amsa, kuma su da sun ka taho yanzu ga abin da sun ka isko cikin asusun ƙaramar hukuma. Saboda haka sai mu biɗi bayani, a ba da bayani wanda an kai da kuɗin jama'a na jihar Sokoto.
Da haka ne shirin wannan makon ya kammala, yayin da yau gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta cika kwanaki 477 bisa karagar mulki. Yau saura kwana 983 a mulkin ta ya ƙare. A madadin wanda ya shirya wannan shirin, Hassan Sahabi Sanyin Nawal, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Ni Umar Bandi Kofa Kware da ni gabatar nake cewa mu haɗu a wani mako.